الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka a wannan rana ta Laraba, 29 ga watan Muharram Alharam, hijira 1445, daidai da ranar 16 ga watan 8, miladiya shekara 2000 da shekaru 23. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su Ashek Ismaila Idris Ibn Zakariya, Ashek Abubakar Mahmud Gumi, Ashek Muhammad Kale Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake mana jagoranci a halin yanzu, Ashek Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Matanmu, Allah ya musu albarka. ‘Ya'yanmu, Allah ya musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Irshadus Salik ila Ashrafil Masalik, yau darasinmu na 276, inda muke cikin babin gado. Malam ya ce idan aka samu asibi a gado tare da masu gado, akan fara ba wa masu gado gadonsu, abin da ya saura shi kuma asibi sai ya ɗauka. In bai saura ba kuma, shi kenan asibi sai ya haƙura. To malam ya ce kal ukti ma albinti aw ma bintil ibni. Wato misalin da malam ya bayar, kal ukti, kamar wani mutum ne ya mutu ya bar ‘yar uwarsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko ubansu ɗaya, ma albinti, tare da ya. To shikenan, kaga wannan gado za a raba shi gida biyu. ‘Yar mamaci za ta ɗau rabi, ‘yar uwa shaƙiƙiya ɗin nan sai ta kwashe sauran rabin, domin ita ma rabi take so. Mun gane ko? ‘Yar uwa tana son rabi, ya tana son rabi, to sai a raba gida biyu, a ba wa ya rabi, ‘yar uwa sai ta ɗau sauran. Au bintul ibni, ko kuma an mutu an bar ‘yar uwa ga kuma jika, ‘yar ɗa, bintul ibni, jika kenan, to kuma ga ‘yar uwa.
Sai a raba gadon nan gida biyu, jika sai ta ɗauki rabi, ‘yar uwa sai ta ɗauki sauran rabin. Jama'a, mun gane ko? To kaga wazu fardin, ko kuma ga kuma wani mai rabo, kama ce ga mata, ga ya, ga ‘yar uwa. Kaga mata tana da rabo, me rabanta? 1/8. Ya fa rabi, ‘yar uwa fa abin da ya saura, sai ta ɗau abin da ya saura. Sai a raba gadon nan gida bakwai, a wai gida bakwai, gida takwas. Mata sai ta ɗauka so ɗaya, ya sai ta ɗauki rabi, rabin takwas, kaga biyar kenan. Saura nawa? Yar uwa sai ta ɗauki wannan ukun da ya rage. Jama'a, mun gane ko? Ko kuma ga uwa ce, mutumin ya mutu ya bar babarsa, ya bar yarsa, ya bar yar uwarsa, ya bar su kenan ko? A gara da mata? To a gara da mata. Ya mutu ya bar mata, ya bar uwa, ya bar ya, ya bar yar uwa. Ko? To kaga wannan gado, uwa tana son nawa? 1/3. Mata tana son, uwa tana son nawa? 1/6. Ko? Ya tana son rabi. Uwa fa, abin faɗuwa ko? Mata 1/8. Yar uwa fa rabi. Na faɗi yayi. Ko na maimaita ne? Mata 1/8. Uwa 1/6. Ya rabi. Yar uwa rabi. Eh. Ko? To kaga da ya da yar uwa ma kawai sun cinye kuɗin. Wannan rabi, wannan rabi. Ina na mata? Babu. Ina na uwa? Eh, kuma masu rabo ne. Kaga ba asibai ba ne. Ballantana a ce to shikenan, tunda ya ƙare sai ya guri. Ba asibai ba ne. Allah ya faɗi sunan nasu rabon a Ƙur'ani. Ko ba haka ba? To shikenan. Wannan gado za a raba shi gida 24. Ko? Ya za ta ɗau rabi, ‘yar uwa ta ɗau rabi, ba 24 ya ƙare ba? To nawa ne na mata? A cikin 24 nawa ne na mata? Sai ka ce uku ne. Sai a ƙara uku a kan 24 kenan. Ya zama nawa? 27 kenan. Ko? To sai a sake ƙara na uwa kuma nawa ne? Biyu ne. A huɗu ne ma. Ko? Hudu ne. To kaga babu aulin 32. To 31 babu aulin wannan. Sai mu ce to yanzu ‘yar uwa mu mai da ita namiji. ‘Yar uwa mu mai da ita mene? Namiji. Ta zama asiba kenan. Ta tashi daga rabo kenan. Ko ba haka ba? Tana jiran in ya saura ta sai a raba 24. Kun gane ko? Ya sai ta ɗau 12. Uwa ta ɗau huɗu. Mata ta ɗau uku.
Saura nawa? Saura biyar? Ka ƙirga daidai? To sai 'yar uwa ta ɗauka. Ta zama namiji kenan. A gwanin daɗi. Jama'a, kuna tare da muna tare ko? Za a raba 24. 24 in ka raba ta gida takwas, aka samu uku ne, to na mata kenan. 24 in ka raba ta gida shida, za ka samu hurhudu ne, to na uwa kenan. 24 in ka raba ta gida biyu, 12 ne. To kaga ya ta samu 12, uwa ta samu huɗu, nawa ko? To sannan mata ta samu uku, nawa? Saura biyar, sai a ba wa 'yar uwa. Ta zama kamar namiji. Kun gane ko? To Allah ya samu dace. To malam bayan ya ba mu wannan misalin sai ya ce wal furudu sitatun. Shi dai rabo muna cewa wane yana da rabo, wance tana da rabo. Malam ya ce rabo rabo ɗin nan guda shida ne. Rabo rabo guda shida ne. Na ɗaya, annisfu, akwai masu cin rabi. Su koyaushe in dai suna cikin gado, to za a raba biyu ne a ba su rabi, sai dai in wata matsala ta faru. Amma in dai ka gansu a gado, to rabi suke ci. Su kuma su biyar ne, huɗu mata, ɗaya namiji. Huɗu mata, ‘yar mutum tana cin rabi in ita kadai ce. Jika, ‘yar ɗa, idan ita kadai ce tana cin mene? Rabi. ‘Yar uwa shaƙiƙiya idan ita kadai ce tana cin rabi. ‘Yar uwa li'abbiya in ita kadai ce tana cin rabi. Mijin aure, miji idan ba ‘ya'ya, mamaciyar ba ta da ‘ya'ya, shi ma zai ci rabi. Mun gane wannan ko? Masu cin rabi mutane nawa? Biyar. Mata huɗu, namiji ɗaya. To gashi nan malam zai ƙirga mana su. Ni ba na ƙirga mana su ba? Malam ya ce wato annisfu, masu cin rabi su biyar na faɗa. Sai malam ya ce lilbinti tanfarido, idan ya aka mutu aka bari ita kaɗai, mutum ya mutu ya bar ‘yarsa ƙwaya ɗaya, to za ta ci rabin dukiyarsa. Wataƙila ka ce sauran rabin fa, ai mutane 25 muka lissafa, ba za a lalubo wani ba? Yawwa. Amma a layin 'ya'ya, 'yarsa ɗaya ce, ba ruwanmu da jikoki, ba ruwanmu da ƙannan uba ko yayin uba ko waye. A layin 'ya'ya ita kaɗai ce, to za ta ci rabi. Wa bintul ibni, sai jika, ‘yar ɗanka, ɗan naka ya mutu, daga baya kai ma ka mutu, to wannan ‘yar ɗa naka za ta ci mene? Rabi. Wa shaƙiƙatu, sai ‘yar uwa wacce uwa ɗaya uba ɗaya kuka haɗa, za ta ci mene? Rabi. Wallati lil abi, sai wacce kuka haɗa uba ɗaya, In ba shaƙiƙiya sai wa? Sai ‘yar uba ko? Ma wa zauj, sai kuma mijin aure. Ma adabil hajib, idan babu wani ɗa ba jika. Matarsa da ta mutu ba ta da ɗa, ba ta da jika, namiji ko mace, na halal ko na haram. Iyi, ɗanta na haram ai ɗa ne ko? A wajen wa? A wajenta. Ko ɗanta na halal oho dai, ko ɗanta na haram oho dai, da shi aka haifa ɗanta ne, da ba da shi aka haifa ba, namiji ne oho, ta mace ce. Idan duk ba ta da waɗannan, to mijinta zai sami rabi. Jama'a, mun ji mutane biyar? To madalla. Shi yasa ya ce ma adamil hajibi, idan babu wanda ya kare shi. Mai kare miji daga cin rabi ɗa ne ko ya ko jika ko jikanya. Mun gane ko? Za su hana shi cin rabi, za su mai da shi 1/4. Mun fahimci wannan? Gashi nan ma shi ya kawo a gaba. Akwai masu cin 1/4 kuma, wanda su kuma a kasa gado gida huɗu su ɗau ɗaya. Su kuma mutane biyu ne, ba biyar ba. Mutum na farko miji, idan akwai ɗa ko ɗan ɗa, ko kuma yi ce idan akwai mai kare shi. Idan ba mai kare shi, rabi. Idan da mai kare shi ba, 1/4. To sai matar aure, in ba mai kare ta, ko matan aure idan ba mai kare su. Su matan aure da mata ɗaya duk ɗaya ne. Na jin shi yasa suke kishi ma watakila ko? Saboda in ita kaɗai ce za a bata miliyan 1. In su huɗu ne, miliyan 1. Na jin shi yasa suke kishi. Saboda ana musu short. In ita ɗaya ce miliyan 1, su biyu miliyan 1, su uku, su huɗu. Ina jin shi yasa suke kishi. Da shi ne ma ya ce wala rubu'u, miji yana da 1/4 ma wujudihi, idan akwai mai kare shi. Mai kare shi shine ɗa ko jika. Jama'a, mun gane ko? Ya ce a menene lizzaujati wa lizzaujati, sannan mata tana cin 1/4 fasa'idan, ɗaya ko biyu ko sama da haka, ma adamihi, idan babu mai kariya. In mijinsu ba shi da ɗa, za su ci 1/4. In yana da ɗafa, wala hunna sumunu, suna da 1/8 ma'ahu, idan akwai mai kariya. Kamar dai malam yana gaya mana cewa wato akwai rabon gado 1/8. Suwaye suke samun 1/8? Mutane ɗaya, su ne matar aure ko matan aure. A wanda lokaci? Idan da akwai mai kariya, ɗa ko jika. Saboda haka kaga muna da rabi, mutum biyar. Muna da 1/4, mutum biyu. Muna da 1/8, mutum ɗaya ko? Ta muna tare dai ko? Wasu lusani, akwai masu cin 2/3. A kasa dukiya gida uku, sai a ba su kaso biyu. Su kuma su huɗu ne, su huɗu ne. Ina mutanen nan da muka ce suna cin rabi?
Mata ne guda nawa? Yawwa, to su za mu ɗebo su. Idan suka zama biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko 10 ko illa masha Allah. In ɗaya ce rabi, in su biyu ne 2/3. Ya ba mun ce rabi ba? To ‘ya'ya mata biyu ba, 2/3. ‘Ya'ya mata uku ba, biyu. ‘Ya'ya mata huɗu ba, har ba iyaka. Jika ba mun ce rabi ba? To idan jikoki ne ba duka mata, 2/3. Shaƙiƙiya rabi, in shaƙiƙai ne mata ba, 2/3. Li'abbiya rabi, in li'abbai ne mata fa, 2/3. Kun gane ko? Mutanen gidan rabi za ka ɗebo sai su dawo nan, amma yanzu ba mutum ɗaya ba ne, daga biyu zuwa sama. Jama'a mun gane ko? Shi ne ma ya ce wasulusani, 2/3, lil isnataini, na mata guda biyu ne, biyu kawai ya ce fasa'ida zuwa sama, min zawatin nisfi, ma'abota cin rabin nan, kowace idan ta zama biyu ce, to yanzu ba rabi za a ba su ba, 2/3. Jama'a kun fahimci wannan? Muna da rabi mutane nawa a wajen? Biyar. Muna da 1/4 mutane nawa? Biyu. Muna da 1/8 mutane nawa? Muna da 2/3, biyu mutane nawa? Hudu. Mutane nawa? Mutane huɗu. Mutane nawa? Sai ka ce ‘ya'ya mata biyu zuwa sama, jikoki mata biyu, ‘yan uwa shaƙiƙai biyu, ‘yan uwa li'abbai biyu. Nawa? To karatunmu kenan na yau. A ainihin da kaji an fara torch, an fara biyu, an fara huɗu. To ka san shi gado kuma fa haddacewa ake yi. Ko duk wanda yake son ya dinga haddacewa. Mun yi masu gado 25, ka haddace su. Yau mun fara rabo, masu rabo da Allah ya faɗa guda shida ne. Ko? Muna da rabi, muna da 1/4, 1/8, 2/3, saura 1/3, saura kuma 1/6. Su kenan? Ko? Rabi, rabin rabi ko? Rabin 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 rabi. Shi ne wane? 1/8. Eh mana, muna da rabi 1/2. Haka ne ko? Rabin rabi ba? 1/4. Rabin rabin rabi ba? Yawwa. To sai kuma 2/3. Biyu ya waɗanda muka yau kenan. Sauran mu 1/3 da 1/6. Abi. Jama'a mun gane? Allah ya taimake mu.